Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taufik, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da suka yi sallar isha'i sannan ya Said ya tafi unguwar Rock Road ya nufa. Domin a nan gidansu yake, a wani katafaren gida ya yi hon. Duk da gidan ba za a taɓa haɗa shi da gidan Fafa ba, amma shi ma ya amsa sunansa gida. Mai gadi ne ya leƙo ya gansa sannan ya koma cikin sauri ya buɗe masa. Filin gidan nasu ɗan madaidaici ne wanda aƙalla zai ɗauki mota bakwai. Yana fakin bayan sun gaisa da Kamilu mai gadi, ya nufi cikin gidan. Hayaniya ya ji yana jiyowa, ya san kuma ba zai wuce Huda ita ce mai bi masa, wanda take da shekara 24, sai kuma Sama da take shekara 19, sa'ar Nabiha, sai kuma autarsu Nihal mai shekara 5. Da sallamarsa ya shiga, Anty Sa'ani da ke zaune can gefensu tana kallon ta. Ta amsa masa, babbar mata ce wadda aƙalla za ta kai shekara 68. Tana da ɗan jiki, kana kallon ta za ka ga kamar da suke yi da Fafa. Murmushi ta sakar masa ta ce, har ka dawo ɗan gidan Fafa? Da yake kowa sunan da yake faɗa masa kenan. Fafa tun daga kan Taufik. I wallahi Umma, na dawo, suna gaida ki ma. Ki shirya, duk da na san kin sani ɗan gidanki saura sati 2 ya dawo. Ai ɗif ɗakin ya ɗauke wuta, babu hayaniyar su da ko motsi ƙwaƙƙwara babu. Sai TV da ke aikinsa. Gaba ɗaya shi da Ummu suka fashe da dariya, Ummu tana cewa ‘yan ƙaniya, tun ɗazun nake bin ku ku min shiru amma sam kun ƙi saurare na ma. Yanzun da kuka ji dodonku ya kusa dawowa ai kun nutsu tun kafin ya zo. Allah dai ya dawo min da yaro na gida lafiya. Amin ya Allah. Cewar Sayid yana dariya. Sama ce ta ce wallahi sam ba na son ya Taufik ɗin nan ya dawo, ya cika takura. Allah ya sa yanzu ba a nan zai sauka ba. Dan in a nan ne wallahi tattarawa zan yi na koma gidan Papa. Dan ba zan iya wannan takurar tasa ba. Ta ƙarasa maganar ƙwalla na taruwa a idanunta. Huda ce ta ce ai ni tun yanzu zan fara haɗa kayana don na san ba makawa a nan zai sauka. Ni wallahi na so shugaban ƙasa a koda yaushe ya rinƙa tura shi yana wakiltarsa. Ya zama kawai shi ne mai zuwa duk wani taro da ake. Nihal ta ce ye ya Taufik zai dawo. Saboda ita dai ta san yadda yake janta a jiki, su ne dai yake musu abubuwa na azaba kala-kala. Dan duk yarintarta ta fahimci komai. Harara Sama ta ɓalla mata ta ce ke dama ai dole ki murna tunda duk abin da kike so yi miki yake, ni ma ina ma kamar ki ce ni. Da ba ni da wata matsala wallahi, rigima ta zan na yi son raina. Ya Sayid ne ya ce duk za ku gama ai. Dama ni sam ba kwa jin magana ta. Shi yasa nake ta addu'ar dawowar ɗan uwana ya zo ya ci gaba daga inda ya tsaya. Su Nabiha ma suna can suna baƙin ciki da dawowarsa. Umma ta ce kai wannan yaro nawa Allah ya zuba masa farin jini. Ta faɗa da alamun tsokana. Su farin jini manya. Wallahi wannan ba farin jini ba ne, tsantsar baƙin jini ne. Ita tausayawa wanda za ta wallahi tsantsar baƙin jini ne. Ni tausayawar da za ta auri muskilin mutum kamar ya Taufik. Ga mugunta, baya son mutane. Ta faɗa tana murguɗa baki, ya sai ya ce to ko dai da ke za a yi ne. Dama baba yana cewa in ban fito da mata ba zai a yi wuf da mu. Ya faɗa suna saka dariya baki ɗaya. Zaro ido Huda ta tare da dafa ƙirjinta ta ce na shiga uku, ya sai ka rufa min asiri kada a binne ni da raina. Wallahi ko a mafarki bana fatan na yi mafarki zan auri irin mai halin ya Taufik. Bare kuma shi da kansa, ai na ma haƙura da auren, bari ma ka ga. Tun yanzu na fara haramar haɗa kayana don wallahi gobe-goben nan zan bar gidan nan. Ba sai lokacin dawowarsa ya yi ba, kar ya mana bazata kamar yadda yawanci yake yi. Ta faɗa tana nufar ɗakin su don bilhaƙi da gaske take. Samha ma miƙewa dai ta ce ai ƙafa ta ƙafarki Anty Huda a barin gidan nan. Ni kam babu inda za ni, zan jira ya Taufik ɗina. Cewar Nihal tana kwaɓa fuska, yauwa ɗiyar albarka rabu da su, su suka sani. Mu dai muna murna da dawowarsa, cewar Umma. Nan suka ɓingire da hira ita da ya Said. Murmushi ta yi wanda ya fi kuka ciwo ganin yadda ake almubazzaranci da abinci. Su ko tunanin ta ya aka samo abincin ba sa yi. Su dai kawai su banzartar da shi kawai suka sani.
Muryar Shema ce ta katse mata tunanin da take tana cewa ko dai ba za ki girka ba ne na ɗauki mataki. Da sauri ta girgiza kai cikin sanyin murya ta ce ki yi haƙuri yanzu zan je na girka. Daga haka ta yi tafiyar ta bata ji me suka ce ba sai dariyarsu da ta ji. Ta san kuma maganar da suka yi. Tana zuwa ta kwashe jollof ɗin da ta yi a food flask sannan ta ɗaura mata. Ba jimawa ta kawo mata, ta gyara kicin ɗin ta ɗebo abincinta ta yi shigewarta ɗaki. Cike da tunanin baƙar rayuwar da ta fara a cikin gidan ubanta, wanda ko a mafarki bata taɓa mafarkin irin wannan rayuwar ba. Sai gashi tana riskarsa wanda bata san ƙarshen shi ba. Addu'ar ta kullum bata wuce Allah ya sa komai da zai zo mata ya zo mata mai sauƙi. Tana cikin wannan tunanin ta ji an banko ƙofar, da sauri ta kalli ƙofar. Mama Marka ne fuskar nan tata tamau da ɓacin rai. Cikin masifa ta ce ke don uwarki har kin isa su Shema su saka ki abu amma ki ƙi, ke ga 'yar iska ko? Mamaki ne ya cika ta a zuciyarta ta ce me kuma na yi musu? Duk abin da suka sa ni babu abin da ban yi ba. Ko dai akwai abin da suka ce na kawo musu ne ban ji ba. Kafin ta kai ga samun amsa ta ji wani irin sanyi yana ratsa ɓargo da jikinta. Wani sanyi ne da bai taɓa riskar jikinta ba. Mama Marka ce hannunta ɗauke da plastic. Tana ƙara kuza mata ruwan sanyi mai haɗe da dusar ƙanƙara. Tun ƙarfe 10 suka gama shirinsu na barin gidan, don kwana suka yi cikin ɗari-ɗari, don ji suke kafin safiya za su iya ganinsa. Fitowa suka yi da jaka niƙi-niƙi da kaya. Umma da ke falo ita da ya Said mamaki ne ya cika ta don ba ta yi tunanin haka ba. Yaran da sam ba sa son nesa da ita yau a ce za su tafi su bar ta. Ya Said bai yi mamaki ba don ya san kaɗan daga aikinsu. Dariya ya fara yi sosai don sun matuƙar ba shi dariya. Nuna sai yana cewa ka ga matsoratan banza. Wallahi in kuka yi wasa babu wacce za ta bar gidan nan. Ai kafin ya rufe baki tuni sun iso wajensa, durƙusawa suka yi suna magiyar don Allah ya bar su ba za su iya zama a gidan nan ba. Umma ce ta ce to ai shi kenan don in dai a kan ɗana ne sai fa ku bar gidan kam. Tashi ku tafi Allah ya tsare ni. Ni in ɗana ya dawo zai maye min gurbin ku. Eh mun yarda. Suka faɗa a tare. Dariya Umma ta suka musu rakiya, ya Said ya ce ku tsaya dai dan da ba don halinku ba. Na je na ajiye ku. Godiya suka masa suka shiga. Nihal ma ta ce za ta raka su amma ita za ta dawo ta jira ya Taufik. Haka suka rankaɗa suka tafi yana zolayar su. Mutum ne da babu ruwan shi, kowa ma tsokanar sa yake. Ba ƙannensa ba ko ma waye, duk abin da ka masa bai cika ɗaukar zafi ba sai dai in ya ga za ka kauce hanya. Yanzun zai saita maka zama ka dawo taitayinka. A haka suka ƙarasa gidan, ba kowa a falon sai ƙarar AC da ya karaɗe falon. Da wani sassanyen ƙamshi. Zama suka yi suna ƙwala wa Nabiha kira. Nabiha da ke ɗaki tana kwance tana chat da friend ɗinta ta ji kamar muryar Huda. Ai da gudu ta fito falon ko tsayawa ta duba wani irin sutura ne a jikinta ba ta yi ba. Burinta kawai ta isa gare su ta tabbatar muryar da ta ji da gaske ne ba ƙarya kunnenta ya mata ba. Turus ta yi wani farin ciki na mamaye dukkan wani sassa na jikinta. Da sassarfa ta ƙarasa gare su cike da murnar ganin su ta ce wallahi sisters na yi missing ɗinku over. Allah ya sa dai kun dawo nan da zama don na gan ku da jaka niƙi-niƙi. Ta faɗa da yanayinta na shagwaɓa. Kafin su yi magana ya Said da tun fitowarta daga ɗaki yake binta da wani mayataccen kallo na wani irin kyau da ta masa. Sanye take da kayan bacci, rigar mai ɗan duhu wacce ta zo mata gwiwa. Ya fidda shape ɗin bob ɗin sai wando wanda da kaɗan ya fi gwiwa. Kayan duk na bacci ne, ya yi mata kyau sosai, kanta babu ɗankwali. Sai gashinta da ya bazu har fuskarta. Gaba ɗaya ta tafi da imaninsa. Wani numfashi ya fesar sannan a fili ya ce masha Allah tabarakallah, Allah Ubangiji ya bani ke a matsayin mata my queen. Mamaki ne ya cika su jin furucinsa, Nabiha ba ta yi mamaki ba don ta san kaɗan daga aikinsa. Su ko su da dariya suka sa Sama ta ce lallai ya Said ba mu gane inda maganarka ta dosa ba. Ka ganar da mu. Harara ya bullo mata sannan ya ce wannan karatun ba za ki iya ɗauka ba domin har yanzu ƙwaƙwalwarki ƙarama ce. Su Baba ne su suke sauka rungume da juna, kana kallon su ka san auren soyayya suka yi. Kuma suna tsaka da cin soyayyarsu kamar ma yanzu suka fara, sai sheƙi suke kamar wasu tarwaɗa.
Bakinsa a haɗe wajen cewa Allahu Akbar, Allah ka ƙara wa Annabi daraja. Amin ya Allah, cewar Sweetie da suka iso. Gaba ɗaya suka gaida su cike da girmamawa. Papa ne ya ce, ya na gan ku da kaya, ko tafiya za ku yi? Papa, wai sun dawo nan ne saboda ya Taufik a gidan Momi zai sauka. Nihal ta faɗa cikin gwarancinta. Dariya Papa da Sweetie suka yi. Sweetie ta ce, lallai yaran nan ban san me ya tsare muku haka ba. Wato gudowa kuka yi saboda a gidan Anty Sa'a zai sauka ko? Ni kuma Allah ya sa a gidan nan wannan karan zai sauka na ga ta tsiya. Gaba ɗaya annurin fuskarsu ta sauya. Sweetie, ya za ki mana wannan mummunar fatan? Wallahi dan dai ba ke yake sawa zaman prison ba ne. Da ba za ki faɗa haka ba. Ke ma da bayan mu za ki bi. Cewar Samha kamar za ta yi kuka. Baba ne ya ce, ku kwantar da hankalinku, ba ma a nan zai sauka ba, sai dai fa ni ma ba zan bari ku yi abin da ranku yake so ba ato. Sannan gadonku ba zai hana mu sha soyayya ni da queen ɗita ba ato. Gaba ɗaya dariya suka sa, shi yasa suke son zuwa gidan Baba, ko ba komai za ka ci dariya kuma za ka ɗauki darasin soyayya. Ya Sahid bai wani jima ba ya musu sallama ya wuce don wajen aikinsa suna ta kiransa. Suna da wani taro kuma shi kaɗai ake jira. Dan dole ya tafi ba don ya so ba. A ɗakin Nabiha suka sauka, duk da ɗakuna birjik da ke gidan, amma sun fi so su haɗu su ukunsu su wataya son ransu. Nihal suka yi ta wasa da Ka'ab sai dare sannan ya zo ya ɗauki Nihal suka tafi. Bayan ya gama yi wa fulawarsa bayi, duk da ita fulawar ba ta amsar bayin da ake mata. Shi dai ya ƙudiri aniyar haka zai ta binta har Allah ya ba shi nasara. Bayan kwana 10. Su Ali ne suke ta zuba musu, suke ta zuba suna musu a farfajiyar gidan. Hon aka danna, da sauri mai gadi ya leƙa. Ganin jerin gwanon motoci ya sanar masa da wanda yake ciki, wani fara'a ne ya suɓuce wa fuskarsa. Da sauri ya wangale gate ɗin nan motoci suka fara shigowa a sukwane. Motoci ne masu numfashi guda uku, na farko ta jami'an tsaro ne, sai kuma ta tsakiyar wanda mai hawanta sai wane da wane, fara ce sol, na ukun ma ta hukuma ce, a parking space suka tsaya. Da gudu su Garba suka nufo inda motocin suke, suka yi carko shigo cike da farin ciki. Gaba ɗaya jami'an tsaron suka sauko daga ciki. Daga cikinsu ne ya nufo wannan motar. Ɗaya daga cikinsu ne ya nufo wannan motar ya buɗe ƙofar baya. Sannan ya ɗan ja baya. Da alamu mamallakin motar ya buɗewa. Ya jima kafin ya sauko da ƙafarsa ɗaya wacce take sanye da takalmi sau ciki fari sol mai matuƙar sheƙi da ɗaukar ido. Sai da ya ja 'yan seconds kafin ya fito gaba ɗaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani kyakkyawan mutum ne mai matsakaicin tsawo, fuskarsa mai tsawo ce, mai cike da saje, mai matuƙar sheƙi da ɗaukar ido. Haka kayansa ma kana kallo ka san Haka kansa ma kana kallo ka san Bafulatani ne, idonsa da suke ‘yan madaidaita, mai matuƙar maiƙo da kyawu da kwarjini ga duk wanda ya kalle su. Ɗauke yake da dogon hanci, bakinsa ɗan
Bakinsa ɗan madaidaici, jajazur kamar na jariri. Sanye yake da red and white suit, hannunsa sanye da agogo mai matuƙar tsada na kamfanin Gucci. Fuskar nan a haɗe take, in ba kallon ƙurilla ka masa ba, ba za ka gano tsananin farin cikin da ke kan fuskarsa ba. Nan su Ali suka fara rattabo gaisuwa, hannu kawai yake ɗaga musu ya nufi cikin gidan. Take ransa ya jagule jin wani irin kiɗa da ke tashi a cikin gidan. Tafe yake cikin nutsuwa da burgewa, cak ya tsaya a falon yana ƙare musu kallo. Zaune suke a falon Nabiha, Huda da kuma Samha da su Nazmar. Sun ƙure sautin kiɗa sai tashi yake, yau ba sa jin rawar, sun zauna dai suna ɗan taɓa hira cike da ƙaunar junansu. Kamar daga sama suka ji Ka'ab na faɗin oyoyo ya Taufik. Da sauri suka kalli inda yaron ke kallo, cak suka miƙe suna zaro idanu waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da take ta maimaitawa kenan domin ruwan ya matuƙar ratsa duk wani sassa na jikinta. Cike da ruɗewa ta ce, Mama Marka, don girman Allah ki haƙuri. Wallahi ban san me na musu ba. Sun ce na dafa musu abu kuma na dafa na kai musu. Wallahi babu abin da suka kuma faɗa min. Ta ƙarasa magana wani kuka na kuɓuce mata. Wani ashariya Mama Marka ta ruga mata ta kifa mata wasu tagwayen mari ta ce, don uwarki wato ƙarya suka miki zaki ce ko?
To ko yau za ki ci ubanki dan sai kin gane ba ki da wayo. Maza ki tashi ga can wankin su ki maza ki je ki wanke musu da hannunki. Ba wani inji da za a ƙara saka kaya domin suna koɗewa. Daga yau ke za ki na wankin gaba ɗaya. Za ki tashi ko sai na mauje ki? Da sauri ta miƙe tana goge ƙwalla ta ce to bari na sauya kaya. Babu kayan da za ki sauya a jikinki za su bushe. Maza fice ki bani guri. Fitowa ta tana goge ƙwalla ta nufi bayan gidan nasu, wanki ne tili guda. Wani kuka mai raɗaɗi ne ya kuɓuce mata cikin zuciyarta tana faɗin yanzu haka zan ci gaba da zama a cikin gidan nan kullum cikin azabtarwa. Anya ba zan gudu in bar gidan nan ba? To in na gudu ma ina zan je? Kawai ki gudu ki bi duniya. Tsaye yake ya haɗe hannunsa a ƙirji ya zuba musu ido ko ƙyaftawa baya yi. Tsantsar ɓacin rai ne bayyane akan kyakkyawar fuskarsa wanda in har baka tsorata ba za ka ga kamar kyansa ƙaruwa ya yi ma. Gaba ɗaya sun yi zuru-zuru, tsoro da fargaba da dana sani da nadama a tare suka diro cikin zukatansu. Tuni suka fara fiki-fiki da idanu, a hankali ya fara takowa zuwa cikin falon. Tafiya yake kamar mai tausayin ƙasa ya iso gabansa a hankali. Kamar ba zai yi magana ba suka ji ya furta, ku fara tsallen kwaɗo. Ganin ba su da niyyar yi don kamar ma ba su ji ba, cikin tsawa ya sake faɗin don ubanku na ce kowa ya kama tsallen kwaɗo. Daga haka ya bi wani hanya da za ta sada shi da cikin falonsa. Fes yake kamar mamallakin wajen. Yana ciki. Sai ƙamshi yake domin duk kwanan duniya Suwiti sai ta je da kanta ta gyara masa. Don ta san halin yaronta da ƙin ƙazanta. Daɗin daɗawa, sam baya son aikin 'yan aiki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.